أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. وآية لهم أنا حملنا ذرياتهم في الفلك المشحون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كسنا بالمختار من كل المختار وكفانا باختياره كل اختيار، والصلاة والسلام على هذا النبراس أفضل نبي ورسول بلا تردد وبلا وسواس، وعلى آله وصحابته القادة والأكياس، وبعد. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ke faɗa. Ashamsu, wato tauraro wanda ake ce ma shamas, la yanbaghi, bai sauƙaƙuwa da haga shamas, an tudrikal qamara, turki wato ya kawo tauraro wanda ake ce ma qamar, lisur'atu sairihi, saboda gaggawo sairi ne, saboda shi kamar kowane burji in ya zo yana kwana 2 da rabi, shi ko shamas in ya zo ga kowane burji sai ya shekara 13 sannan ya yi intikali ga wannan burjin ya gaba. To a kan sairin wato ya da shi wata yake yi, to yadda kuma tauraron ya kashi shamas yake sairi, to bai sauƙaƙuwa gare shi a ce ya riski wata. Kuma sannan shi shamas sama ta huɗu yake, shi ko kamar sannan kuma sama ta ɗaya yake. Kuma yana yiwuwa ta wajen sairi, yana yiwuwa kuma ta wajen manfa'a. La yamkinu an tati ash-shamsu, tauraro wato na shamas bai sauƙaƙuwa ya zo alal kamar akan inda kamar yake, domin saboda tsananin nisan da ke tsakaninsu, wannan yana sama ta ɗaya, wannan ko yana sama ta huɗu. Wannan lailu, shi ma dare bai zan ba sabiqun nahari, ya zan ya wuce yini, ya zan yini kafin ya zo har dare ya wuce. A'a. Wala yumkinu anna al-laila, bai wato haƙiƙan dare ya ti ya zo ƙabalin ƙila'in nahari, tun gabanin ƙarewa yini, abadan haka yake. To kullum kowane da tauraron shamas da tauraron kamar da dare da yini ya tabbata fi falakin, a cikin nashi falaki, yasbahuna, suna linƙaya, suna iyo, domin cikin ruwa kuma iyaka Allah ya fitar da wani irin nau'in teku wanda yake ya kashi wannan teku aka samu kamar irin su ɗehunu su jehunu, waɗannan dai gulabe na nan duniya buhuru guda bakwai. In aka sami wato guda buhuru guda kamar kwatancin kurɓi guda ne aka daga waɗancan buhuru, to cikin waɗancan suke mi suke linƙaya. Kowane wato ya kama kasusin mu'ayyanun, wato ya ka bi falakin mina aflaki asab, da falaki guda daga cikin wato ya ka wato faluka guda bakwai. Yasbahu, wani wato ya ka suna linƙaya. Kullum yasbahu, ko dukkan su yana linƙaya fi falakihi, a cikin nashi falakin. Kaga wato ya kalamir ya koma ga kowane ya kami tauraro. To wannan law kana min amalal bashari, yau da ya zan a ce aikin ɗan adam ne, ɗan adam shi ke gudanar da tauraron wato ya kashe mas, ɗan adam shi ke gudanar da tauraron kamar, ɗan adam shi ke gudanar da tauraron Zuhal da Mushtari da Mariha da Shamas da Zuhuratu da Udaruda da kamar ɗin, da ya zan ɗan adam shi ke mi latalaha al-lailu wan nahar, Da dare wato ya ka da mi da yini da sun game wuri guda, sai zan amfanin da ake so in har sun game, idan daren ya zo wato ya kayi ya ishe wato ya kayi ne, daga nan sai ya ka nizamin yini sai ya lalace. Idan kuma wato ya kame yinin daren ne ya ishe shi, sai kuma nizamin shi lalace. Inda aikin ɗan adam ne maratan ko da sau ɗaya ne sahawan duk mantuwa, duk mancewa za shi ya kai abin da ko bacci ya kama shi ko sai abin barkace. To ko kuma ka ce ta wajen manfa'a, wannan shibka ɗan nan da aka darzazo na abincin ɗan adam, wanda aka ce ya ka misali ba domin hubzu ba ko ba domin tuwo ba, ma sumna da ba mai azumi ba, wa ma sallaina da ba mu yi sallah ba, wa ma hajjajna da ba mu yi hajji ba, kai kowane irin aiki da ba mu yi ba, karanta ɗariƙa duk da ba mu yi ba, lazumi da komai da duk kowane iyaka nizami da ya ɓaci. Ashe shi ne sa sadda ka ɗauko loma guda ka ci ta, to abinda Allah ya yi ma wannan lomin hidima, hadimin wannan lomin sai da aka samu mutum 360. Wanda ya zan na ƙarshe, matar da ta kwaso tuwon nan iyaka shi ne iyaka ƙarshen hidimar da aka yi ma wannan lomar da za ka ci, ko wato ya kame kowane iyaka ɗan adam. To ashe in ka kwantar da hankali bayan abinci, shi ɗan adam shi ne ke riƙe da dukkan tajalli na duniya da lahira, shi ɗan adam. Domin hamilu sirri shi ke ɗauke da wannan nau'in iyaka tajallin. Shi ko abincin nan da ake ci, to aka ce nau'in taurari, aka ce wajen da Allah ya ce aka rana ba ta iya ruskan wata, wata bai iya ruskan mai ta wajen manfa. To sai a dibi ita rana, duk abincin ɗan adam gaba ɗai ita ke dafa shi sai ya nuna. Shi ko wata shi ke sa mai zan irin wannan kalar da yake da ita, shi wata ke sa mai. Su ko kawakibu taurari su ke sa mai galmi da sanadarin da ake samu ga cikin abincin, ko a samu lahiya ko a samu wato ya ka dalilin wannan sanadarin in ya haɗu ga wannan in ya shiga cikin jikin ɗan adam sai ya kama ciwo. Da ɗan adam ya san sirrin kowane irin nau'in icce da kowane irin nau'in abinci, da ya san sirrin nashi sai ya san wannan shi zai ci, shi zai ba shi lahiya, wannan ko in ya kurkure ya ɗauko shi ya sa shi ga jikin shi to ciwo zai samu. To sai zan ɗan adam bai mai aikin jahilci, to dama jahilci aiki, aibin jahilci kullum wato aibatawa. To ta wajen manfa'a wasu na buga su suna cewa a'a, rashin wato ya ka rana ba yadda za a yi ta ruski wato ya ka wata ta wajen gehen manfa'a. Wata tauraron shi wato ya ka ba yadda za a yi ruski wato ya ka tauraron wato ya ka shamas ta wajen manfa'a, haka ta wajen wato kabar. To duk dai wato ya ka yadda mutum ya buga mi abubuwa. To Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa su ‘yan adam, duk Allah yana kawo waɗannan misalai ne ga abin da yake mai ‘yan adam, su ‘yan adam ko ya kasu faɗako. Ba wani wanda ke masu wato ya kawo wani abu wajen amfanar da su wato ya ka hissan wa ma'anan kalmar wa ƙaliban duniya wa ukura in ba Allah ba. To sannan kuma gau wani abu ya zan alƙiblar su in ba Allah ba, da ya zan ba Allah ba na alƙiblar su to za su yi halaka, za su yi hasara. Shi ne cewa ayatun lahum, alama ce lahum gare su wadda ta zan addalatu mai shiryatar da su ala qudratina akan kudurin mu wahadaniyatuna. Da wahadaniya mu aka ce ya kawo wahadaniya, da'ira ta wahadaniya wai a gane ya ka Allah misali ya ka Allah kowane irin nau'in tajalli shine kuma shi ɗaya ne. Anna hamarna zuriyatihim, mu mun ɗauki wato ubanninsu da kakanninsu har ya zuwa iyaka kawunansu. Domin luga ana iya ɗauka wato ya kame a ce zuriyarka ana nuhin asalinka duk gaba ɗaya, ana nuhin tun daga kakanninka iyaka har zuwa annabi Adamu. In aka ce iyaka na ana nuhin annabi Adamu na biyu. Kuma aka ce iyaka zuriyarsu yana iya ɗaukuwa a ce mai rahunsu, duk rahunsu wato iyaka sai ya zama wato iyaka zuriyarsu. To yadda duk aka ɗauka da ya amina, sai shehu ya tahi ga abin da ta ya kame ake ce ma zuriya, usulunka ana ce masu iyaka zuriyarka. Sai ce Aba'ahum wa ajdaduhum, mun ɗauke su fil fulki a cikin jirgi almashahuru abin cikawa, safinatu Nuhu, jirgin annabi Nuhu. Ai duk ɗan adam gaba ɗaya kaf kulliyarsu, kakanninsu da uwayensu ya ka haddasu ya ka duk gaba ɗaya mun ɗauke su cikin jirgin annabi Nuhu, wanda tufana ta cike duk duniya ya ka baka samun inda wato ya ka ba muhallin ruwa ba, kuma duk wanda ya tsaya ya ka ruwan nan na haɗe shi. Ai mun ɗauke su cikin wannan jirgin. To wannan in mun so wannan jirgin ya lume sai ya lume. Wakal ƙananahum, kuma sannan shi wannan jirgin mun halitta dunsu min mislihi, wato ya ka irin wancan jirgin wanda duk ya ɗauke su cikin waɗannan ruwan. Amma wannan jirgin ba mu rumar da shi ba, duk da nauyin shi da abin da ke cikin shi da komai da ƙudurar mu, wato ya ka zan saman ruwa ga shi yana ta tahiya. Tankashi muka halartar musu ya kara raƙuma waɗanda suke ɗaukaka da alfadura da jakuna da motoci da masuna da kekuna, duk mu muka musu haka. Wani su furki Nuhin, irin kwatancin jirgin Nuhu muka yi musu, wato ya ka dun dai mun fa su ma ya kabu nahu, abin da suke hawa ne, wato fi kullu lokaci akan kowane lokaci, wa fi kulli zamanin akan kowane wato zamani, wa fi kulli daharin min ad-duhuri, a cikin kowane wato ya ka ad-dahru min ad-duhuri. To wa inna sha, idan mun so nu gurquhum, sai mu lumar da su a cikin ruwan nan, sai mu nutsar da su a cikin ruwan nan, tun daga jirgin annabi Nuhu da jiragen da suke amfani da su cikin wato ya ka ruwa. In sun wato ya ka nazari sun diba sun tabbatar da wannan kudurin mu ce, wato ya ka misali da iradan mu haka muka yi nuhin jirgin nan ya ka komin nauyin shi ya ka yana sama ruwa, sai muka yi musu tashirin jirgin, muka yi musu kuma tashirin ruwan. Fala sarika, daga nan ba wurin kururuwa, shine ba wurin taimako lahum gare su, wala hum yunqazuna, kuma su zama wato ana tsamar da su ba, wato ya kai minal halaki daga halaka in mun so. Aman qalu, su kawo yan adam kulliyarsu da muminansu da kuffaru ɗinsu da fasaku ɗinsu gaba ɗaya sai suka ce inna sufuna, haƙiƙan jirage, laysa fiha shay'un, komi ba shi cikin jiragen nan min ƙudratin lahi. Amma komi ɗin da suke nihi ba suna nihin wani abu ya kana ƙudurar Allah da irada Allah babu. Allah duk bai yi nihin kattalumi ba, kuma Allah bai yi tasirin jiragen nan ba gare mu, kuma Allah bai yi tasirin ruwa ba gare mu. Abin nan al'ada ce kawai ya hana jiragen nan su tulumi. Innama kullu mujawwafun, innama kullun mujawwafun, kowane jirgi wato ya ka ciki gare. To dalilin cikin nan ko da ka sanya shi cikin ruwa, ɗabi'a ce ta jirgi ba ta lumewa. Dukkan abin da ya zama ciki ko ka jefa cikin ruwa ya ka bai lumewa, saboda haka al'ada ce, ba kudura Allah cikin wato ya ka jirgi, sannan ba wata irada Allah cikin jirgi, kuma jirgi ba wani tasiri na Allah ya ka, wato babu wani tasiri da gurbi na ruwa. Idza wula alal bahari, in an azza shi jirgin nan akan wato babban ruwa, la ya wato ya ka shi jirgin nan bai rucewa, saboda adatan ne al'ada. To haka yan adam suka zo suka ce, sai aka rinjayar da agalabu, ko da duk akasarin musulmai su haka suke gani, jirgi wato ya ka abu ne kwarkwararre, wato ya ka ciki gare, saboda haka ko da an shi cikin ruwa babu ƙudurar Allah tare da shi, babu irada Allah tare da shi, babu tashiri na Allah tare da shi, ba wani aikin Allah ya ka haka ne al'ada. Shi ne sa saboda haka Allah bai cancanci a gode mai batun da babu aikin shi ciki. Wasafinatu, suka ce jirgin nan da ake ba da labari ko ya ka duk jinsin jirgi mujawwafatun, abin kwarkware mu ciki ne. To al'adar duk wani abu wanda yake ya ka alal misali ba cike yake ba, to ko an sa shi ga ruwa bai luciya. Wala haza, don haka nan tagaru ba ta lumewa ba ta lucewa, adatan ga al'ada. La qudrata la fihi, wato ya ka babu, wala taskirihi, babu wato taskirin Allah a cikin jirgi da ruwa babban ruwa.
Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, to shi ko ga Allah tabaraka wa ta'ala ya zo ya magana ya ce wa inna sha, in mun so, nugurquhum, sai mu rumar da su wato fil bahar, a cikin babban wato ya ruwa gaba ɗaya. Fala sarika, sannan kuma ba wurin kururuwa, ba wurin kuwa, ba wurin wato ya ka taimako lahum a gare su. Wala hum wato aka yunqa su, ana wato tsamar da su wato ya ka fil bahar, a cikin wannan babban ruwan ba a iya tsamar da su. To wa su da suke faɗin waccan magana, ga Allah ya faɗi haka, kaga shi Allah ya tabbatar da wato irada tai niyyar shi ne yasa iyaka da misali haka ya nufa su yi tasarrufa wato iyaka don kammala cikin wato manfa'a su. Don ɗan adam bai rayuwa ba tare wato iyaka da mi abinci ba. Sannan kuma abincin nan shine iyaka mai asalin abin da duk ɗan adam yake iyaka yi na duniya da na lahira. Ba domin abincin nan ba duk tasarrufatu ɗin shi na duniya da ya tsaya. Ba domin abincin nan ba duk tasarrufatu ɗin shi na lahira da ya tsaya. Ba domin abincin nan ba da an samu rayuwar duniya ta tsaya, rayuwar lahira iyaka ta ne wato iyaka ta tsaya duk gaba ɗaya. To saboda haka Allah bai lura wato iyaka da kangara ɗan adam ba da rashin godiya ta, amma zai kama shi. Wa ma da yawa arahum, shi Allah sai ya nuna masu alamatan, alama lizalika, wato ga waccan ƙudurar tashi da waccan tasirin da ya yi wato ya kana jirgin, wato ya ka tasirin shi ne wato ya ka yake tafiyar da yau. Sannan kuma duk babban ruwan nan wato tasirin shi ne iyaka yake mi da yawa ya nuna masu iyaka haka. Nan abin da baka rasa ba, abin da Allah iyaka bai nihi wannan abin hita ba, kuma bai tasiri abin bai iyaka nan take sai abin Allah kawo halaka cikinsa. To ba abin da ya hana shi wannan wato ya ka jirgin illa rahamatan, sai dai rahama ce minna wadda take da gare mu musu Allah. Shi ya hana wannan jirgin ya ka bai halaka ba, wato ya ka bai bai nuce ba. Wa mata'an, da kuma wato ya ka kayan amfani wanda suka zo suna yin amfani da wannan abin ilahinin har ya zuwa iyaka zamanin wannan abin da muka ibi musu na mun fata su. To la yajihum, ba abin da ya tsirtar da su wato ya kai min wato ya kai min halaki daga halaka illa rahmatana, sai dai rahaman musu Allah in ji Allah. Wa zaqila.
وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين.
To idza qila lahum, idan an ce wato ya kaga su mutane jumlatan, ko aka ce ya kaga kufaru, ko aka ce ga ya ka mushriku, ko ka ga munafiqai, ko ga fusaqu, duk gaba ɗaya. Ce ittaqu ma baina aydikum, ku tsoraci abin da ya tabbata wato ya ka gabaninku. Menene wato ya ka abin da ya zan kahinku min azabin duniya, wato shine na azabar duniya, in lam tu'minu, idan ba ku garganta ba, bi rusulukum, da manzanninku, wa bi habir wato ya ka sabqatikum, in ba ku garganta to ya ka da habir sabqatikum ba. Lalle wato ya ka in dai ba ku garganta da shi ba, ba ku yi iman da shi ba, to lalle tabba abin da kuka ga ya halakar da waɗancan waɗanda yake kahin ku, ku wato ya ka zai halaka ku. Kuma halakawar tana na wato ya ka ma'ana, wato ya ka tana na akwai ta iyaka ga cikin ma'ana, ko da ba a gata ba hissan, wato ya ka akwai ta. Duk wanda ya zan bai gazganta da wato ya kawo manzon shi ba, ya halaka. Kuma mutane wasu bayyin riddis suna yin iyaka zama, domin in an kwantar da hankali yanzu ai ba saman iyaka shari'a ake ba. To duk wanda ho ba saman wato iyaka shari'a annabi yake ba, iyaka shi wannan halakakke ne. Duk sallar da yake sallar banza yake yi. Kuma kowane wajibi ne da ya nemi wato sahibi waƙatihi, Duk wanda bai biɗi wato sahibi lokacin shi ba, ya bar dogara yana sallah, ya bar dogara yana azumi, yana zakka, yana hajji, yana kumi, duk aikin banza ke radu, duk ya je lahira zai tabbatar da haka. Wannan magana hakikatan haka take, gaskiya ce. Mutum ya tattake ya gyara tun da sauran hili. Miye sauran hili? Wato ya ka gashi ga rayuwa ta kan mutuwa ta zo mai iyaka. Alal misali ya ce to maganar nan da ake faɗi gaskiya ne, wato ya ka nadamar da za shi yi ko da an bashi da ita ta ishe shi azaba, ita take gyara. To azabar wato ya ka abin nan da Allah ke cewa ma bai da adikum min azabar duniya, shine na azabar duniya. Wannan azabar duniya, wannan wadda ta zan aka halakar da waɗanda suke kafin ku. An aiko muku da manzanni, an aiko musu da manzanni, suka zo suka karyata, aka halaka su. To kuma wato ya ka misali haka abin yake yana nan ma'ana. Duk wanda bai nemi wato ya kama lokacin zamanin shi wato ya kama misali kamar bai imani ba, kamar bai gaskanta ba, koko ya ji labari wato ya ki sallama, duk dai bai imani ba, yana daidai waɗancan. Shine Allah ya ce to ku ji tsoron abin da ke wato ya ka gaban ku kafin ku. Dalilin in sallama wasu da rashin iyaka wato ya kame in kiyarin su gare wato ya kaga mai lokacin su, shine sa aka halaka su. An halaka su halaka ma'ana wuyatan ce wato ya ka lahisiyatan, kuma tana nan. Kaga irkum kamar yadda aka halakar da wani ku wato ya ka da adbi imanin, wato saboda rashin imanin su bi rusulihim da manzannin su, wato ya ka daga nan ku aka halaka su. Wa ma kafan ku ji tsoron abin da yake bayan mutuwar ku min azabar akira, to ya ka shine azabar lahira, in lam wato ya ka tu'minu, in dai ba ku gaskanta ba wato ya ka mi bi sahibi katikum, wato ya ka lalle in ba ku gaskanta ba ya ka ku ji tsoro ya ka haka abin can wato ya ka da ake faɗi ya ka ya samu waɗancan da aka halaka su, kuma haka ne. La'allaku wato tabban haƙiƙan dunku, don wato duk inda la'alla take ya ka ga magana Allah to ya ka litta haƙiƙi. La'annahu alimu wato ya ka bi awaqil umur, don shi masani ne ga ƙarshen al'amura, ya san farkon su, ya san tsakiya, ya san gaban su. Saboda haka ya ka abin da Allah ya ce ya ka la'alla abin haka yake haƙiƙatan. Amma kai da abin da zaka yi in ka ce la'alla, don farkon nan baka san yadda yake, tsakiya baka sani ba, ƙarshen baka sani ba, yana yiwa haka ko ba haka ba. A aralu wato ya ka daga nan sai suka bujire wato anil imani, ga barin yin imani, wata ziki wato ya ka da gaskantawa. Daga nan wato ya ka sai ba su jawo wato ya ka to da amrihi ga dukkan wato ya ka lamarinsa. Min ayatin tanziriya, wata aya to ya ka to ta sabkawa, wa ma tatihim ba ta zo masu min ayatin rabbihim wato ya ka daga cikin ayoyin wato ya ka ubangiji su almu'aru waɗanda suka zan abin karantawa, illa kanu face sai sun zama urlina suna masu ɗaukar kai an ha gabar waɗannan ayoyin. Walan yu'minu wato ya ka ba su gaskanta wato ya ka mi wato ya ka da waɗannan ayoyin, da duk abin da ayoyin nan su ya kai wato ya ka umarni ba su gaskanta da su ba, da abin da wato ayoyin nan ya su kai hani duk ba su gaskanta ba. To kun wa idza qila wa idza idan dai fuqara'us sahaba talakokin sahabbai kala sai ya ce lahum wato ya ka gare su, suka ce kun ga ku yanzu ya ka kuna cikin ni'imomi, dole wato ya ka ga noma na wurin ya ka Allah tan kaɗan ku albarka noma haƙuri sai za ku kasuwanci wato ya ka ga kuɗi na hakuna mancewa da waɗansu cikin aljihoi da waɗansu inda kun ajiye wajen ƙarƙashin hilo ga yanan wato ya ka hakuna sai da za ku da kuɗi, kuna bambance ya ka da wasu kuna nan kawai sai ku ga kamar kun tsintuwa. To an fi ku alaina ku ciyar wato bisa gare mu, mu da wato ya ka ba mu na ba komai a gare mu ku ce da mu mimma kuma ku ciyar da mu ga ba'alin da razaqakum Allahu Allah ya arranta ku min anwa'i amwalikum daga nau'o'an wato dukiyoyi tafalluran don yin wato falulu alaina gare mu, wal ƙarami wato ya kai don yin karamci ya kai alaina gare mu. Ko haka bana ku kuma wato ya ka don saboda manfa'a ku in kuka ciyar da mu ko da kuke ya ka ku faru wato ya ka za ta amfane ku ya ka ga kore wasu bala'o'i da wasu abubuwa. Allazina waɗannan kafaru da suka yi wato ya ka zandiƙai zuna duƙatu ƙala ya faɗi. Idan an ce zandiki, Maliki ya kawo wato ya kawo fasarar zandiki a yanzu a inda za a ɗauke shi. Imamu na Maliki ya ce ga yanzu duk da'ira ta addinin musulunci, duk da'irar musulunci inda aka zo inda ta yi faɗi, Abinda ake ce ma zandiki, manahukin halara, to shine zandiki. Amma Maliki wato ya ka shi huɗu wannan ya kame wannan. To abinda ake ce ma wato ya ka zandiki, wanda wato ya ka la ya ataqidu ilahan, wanda wato ya ka bai kudurcewa ce akwai wani abin bauta shi sam, ko an ce ya ka akwai wanda ake mabauta, sai ce aikin banza ne duk, wato ya ka shirme ne. To wanda ya zai yana kudurcewa to ba wani iyaka abin bauta, to shi ake ce mai iyaka zindiki. Wannan iyaka abin nan wanda yake kudurcewa ta iyaka la shay'an muharraman, ba wani wato iyaka wani abu wanda ya zan abin haramtawa yanzu ko iyaka abin hallantawa iyaka yanzu. Duk shirye-shiryen mutane da ake cewa abu kaza haramun ne, abu kaza halal ne, dun dai wato iyaka gada a zo a hana mai wannan iyaka ƙarya ne. To wanda suka zan haka iyaka shine iyaka mai zindiki. Wanda yake ƙudurcewa wala ba'asan, babu tashin duniya wato iyaka, wala hisabu, babu hisabi, wala jaza'a, babu wato iyaka jaza'i. To waɗannan su ake ce ma zana da ƙatu, su ne iyaka zindiƙai. Ina gani akwai su irin yanzu ko? To yanzu in ba a yi faɗi gaske ba iyaka ko faru suna shirin duk su mai yadda wato iyaka musulmai wato iyaka zandiƙai. Duk wanda ya zan haka, wanda da ya zan ya kore waɗannan abu, su ne zandiƙai, su ne ake ce kabaru wato zuna duƙatu. Sai ce lillazina amanu, ga waɗannan da suka yi imani, istihza'an bihim, kan ba'a wato da su daga ce wato ya kare su. To su musulmai sun zan wato ya ka aqidar musulmai akwai ta zamanin manzo Allah ana hurin. Sai ce law sha Allahu, da Allah ya so, la'agana fulanan, da ya wadata wani. Law sha Allahu la'abqara wato ya ka fulanan, da Allah ya so da ya talautar da wani, da Allah ya so da ya ba wani mulki. In wani ya daga sarauta sai ce Allah bai so ba, da Allah so da shi ba shi mulki, sai ce a'a wanda. To suna abin yayi ƙarfi zamanin annabi saboda iyaka akwai mi, akwai ƙarfin imani. To wannan iyaka shi musulmi duk abin da wato iyaka al misali ya zan bai tabbata ba, to shi musulmi akwai wannan aƙida gare sai ce wannan abu Allah dai ne bai so shi ba, duk da Allah ya so shi da tabbatar shi. In wani abu wato ya kai ya zo ya zai wato ya tabbata abin da mutane ba su zato, shi musulmi akwai wannan aƙida gare shi, ce kai haka dai Allah so, kai ka san in bacin da Allah ya so wato ya kai haka bai tabbata, saboda duk abin da Allah so shi ke tabbata, ma'ana abin da Allah ya nufi shi ke mi. To sai su haɗe kan gaƙa to ku da kuke cewa inda Allah ya so kaza ina so a nuɗi mu yanzu muna cewa man law sha Allahu ad'amu, wanda da Allah ya so ya ce da shi fi mu'taqidukum, a cikin abin kudurcewa ku, to ku ji Allah ce da ku. An ce ku tashi ku iyaka kasuwanci, iyaka kuna mutane wato sokanci, wai ku wai kun dogara iyaka da wani Allah can, wai shi ke iyaka tasirin kaza, wai shi ke kaza, wai in ya so zai yi kaza, ba ku motsa ba. Ku tashi iyaka ta almisali iyaka, ku tashi ku bi mulki, ku tashi iyaka ku yi noma, ku tashi ku yi kasuwanci. To zauna nan wurin. In antum ku dai da wannan aƙida ta ku wai in Allah ya so ai kaza, in Allah ya so, ba ku zamo ba illa fi lalazin, sai a cikin ɗimuwa da hauka da me da wuta mubinin wato ya kama bayyani wato ya ka sai dai fi jununin a cikin wato hauka ɗai kuke wa gaba watan ya ka wato da gaba kwaikwan shirin dis ko ku ce ya ka misali in Allah ya so Allah zai kaza, to ku zauna nan. To ina ganin kila har yanzu akwai irin masu wannan aƙida. Duk wanda yake da wannan aƙida yana ganin wato ya ka almisalu duk abin da wato ya ka Allah so ba shi ke tabbata ba. To wanda ke da wannan aƙida shine ake ce mai zandiki wato ya ka almisalu. Wa yaquluna, sai suna cewa kuna ta mana alƙawulla, wai za a yi tashin ƙiyoma, wai za a yi wato hisabi, wai wato za a saka ma duk wanda ya aikata alheri a saka mai, wanda ya aikata shiri a saka mai. Shin mata hazar wa wannan wato alƙawalin yaushe ne zai tabbata bil ba'asa da tashin kiyoma da kuke faɗa, wal hisabi da hisabi, wal jaza'i da wato iyaka da sakamakon, yaushe yake iyaka in kuntum sadiqina, in kun zan gaskiya kuke? Ai har yanzu iyaka hudi ake iyaka mu ko alama komai mu gani ba.
In kuntum sadiqina, in kun zan wato ya ka sadiqai kuke, wato ya ka almisalmi fi wa'adikum, a cikin alƙawalin naku wato ya ka da kuke. Ta'ala ya ɗaukaka ƙala ce suke faɗin wani magana. To duk waɗanda suka zan zindiƙai da masu irin wannan aƙida da komai da komai, ko ba su faɗi ba sun faɗa haka. Na kowane kuma wato ya ka zamani. Shin ma yanzu runa wato ya ka ba su jiran komi illa sai hatan wahidatan, sai dai tsawa guda kawai za a yi mutanen duniya gaba da kaf ɗinsu. Daga nan wato ba mai koma gida. Wani ya hito za miƙa zai je kasuwa, wani yana can yana noma, wani kuma wato ya kai yana kasuwanci, wani wato ya kai ya duka ya kai yana boko ne, wani wato ya kai kuma sun zo suna faɗa da wani, wani ya ɗauki makami zai je kashe wani. Kaɗa wato ya kai sai a shi kenan, sai duniyar ta ƙare, ya kai sai abin nan. Nan ƙarewar duniya Allah ke waɗi. To shi ne shi ya ce wahiyar nafkatun, ya ce ita ce bushi na Israfilu al'ula. Ta'khudhuhum, da za ta riske su, da za ta damƙe su, za ta riƙe su, alhali wahum yukhassimuna, su ko suna ta jayayya, suna ta wada wani kaza wani, ana ta wada na wada kadam, shikenan duniyar duk ta ƙare. Ya takhasamuna, suna jayayya juna, to suna ta husunceniya, suna ta wada. Daga nan idan wannan wato ya ka tsawata ku, la fala yastadi'una tawsiyatan, ba su da ikon yin wusuci. To abinda ake so ga kowane iyaka ɗan adam tun kahin ya mutu yayi wusuci. Mallan yusi lam yuzan lahu fil kalami ma'al mauta. Duk wanda zai mutu bai yi wusuci ba, lafazin da ya wusuci ya zo wato ya ka cikin Qur'ani kuma Allah ya umarni da shi. To duk wanda ya mutu arwahu suna yawo suna ziyartar juna. Duk wanda zai mutu bai yi wusici ba, to idan ya mutu ya je cikin wato barzahu ba shi iya magana. Ko da ya ziyarci dan uwan shi wato sai ya koma kurma. In yana mai magana, wani ka zo, wani kaza, wani kaza, ya duniya kaza, ya kaza, ya kaza, shi bai iya magana. Sakamakon wanda ya ƙi umarnin Allah kenan. Kuma inda ka yi wato ya kawo wusici, sadda ka mutu aka jefa ka cikin kabari, wato mala'iki zai zo tambaya. Bayan ruwano ya ƙare, mai tambaya zai zo ya tambaye ka tun daga farko wato ya ka addini, inda zai fara tauhidi. Duk kowane nau'in addini sai ya tambaye ka haƙƙin maƙota da ɗiya da iyalai da komi. In aka same ka da naƙasi guda ka bai hita, sai ya an ɗaure ka wuta shekara 1000. To wannan wato binciken da za a yi ma in kai wusici, Allah da baiwa ta wusicin na wato ya ka zai ɗebo duk inda aka tambaye ka aka samu naƙasi, sai Allah ɗebo da falalata sai a cika. Duk inda aka samu naƙasi sai a samu wato ya ka cika. In kai wusici daga na wato ya ka duk tambayar da aka yi ma sai ka samu ka hita. To ƙin yin ƙi wusici, ƙi hidda zakka, mugu muciyin amana, azzalimin kanka, ka zalunci kowa. Allah da yana ba talakawa abincinsu, ka ga rashin zakkarka, ka ga in ta cutar da wani in ba kai ba. Duk abin da Allah ya ce ka yi iyaka ƙi, ka gani in wato iyaka ta cutar da wani in ba kai ba. Ɗan adam bai iya cutar da wani. Haka nan in ka ƙi yin wasicin, to lokacin da wannan iyaka ta kaɗa ba wanda zai iya wasici ce in na mutu gona ta ta wuri kaza a bawa ni, ko kuwa ɗebe wato sulusun dukiya ta a ba wato ya kafi ƙara, ko a ba iya kasuwa ne, ko a ba iyaka me bai ba su waɗannan. An tafka wato ya ka asara. Duk wanda bai wasici ba to ya tafka asara ga rayuwa ta. Don wasici yana daga iyaka hanya babba wadda mutum iyaka za ta yadda shi lahira. Ma'ana ba'arum sashin su la yusi ba'alan bai yin wasici wato iyaka ga sashi wanda za ta amfane shi. To haka nan wato ba suka cago, idan ɗan adam yana nan yana nan kawai sai ga mutuwa ta zo. To ka san wani bi mutuwa tana ɗan baka ɗan dama, har kana iya ƴan maganganu, amma ka tabbatar ga ta tazo, wato ya ka tazo, sai ka bazo ka ce wai wani zo zo zo, in na mutu ai kaza ai kaza. Irin wannan wusici yadda take, kamar mutum ne wato ya kai ya galabaita ya galabaita, yana buƙatar abinci, yunwa ta kai inda ta kai, sai ya zo wato ya samu wadatar abinci, ya ce wato abinci badage badage har ya wadace shi. Sai ka ɗauko abinci ka ce wani gashi.
Amfanin nan zai gode mai, zai ji daɗin shi. To haka husici take in wuri ya ƙure mutum. Wala yarji'una, ba su komawa ila ahlihim, zuwa ga wato danginsu. In aka ce ahlo ya ka dunna ya koma ya ka tun daga uwayenka da ɗiyanka da jikokinka da abokanka da yayi kowa naka, ba su iya komawa iyaka nan, wato iyaka alal misali iyaka daga nan sai an yi lahira. To za a rada Allah, idan Allah ya nuhi in ila duniya karewar duniya, rihun iska layinatun mai taushi tati tana rowa, fayar fa'o fayyuru fa'ul qur'an, daga nan sai a ɗauki qur'ani. Da an ɗauke wato ya ka qur'ani, to daɗa an fara ɗauki jin ƙan duniya, wato ya ka gaba ɗai duk wata jin ƙai da rahama ya ka fara ɗauke. Duk irin rikicin da ake gani yanzu, ko alama ba a fara ganin bala'i ba na duniya, ko zarra ba a fara gani ba, babu ƙur'ani. To ƙur'ani gaba ɗaya ɗauke shi za a yi. In aka je inda ka aje ƙur'ani ka bar ganin shi, aka zo ga Allah ran ma aka ce ya kawo, to ya kawo huɗu bai iya hudun ko aya guda.
Subhanallah.
Rihun iska layyaratun mai taushi, fata hubbu sai ta taso, ko fata habbu rihun, sai iska ta taso mai taushi, min ta talarar shi daga ƙarƙashin al'arshi, fata akuzu kullu mu'minin, sai ta damƙe wato dukkan muminu mu'minatin, wanda yake yarda da Allah, wanda yake ganin ba wai irin ɗan musulunci ne yanzu irin musuluncin saman ruwa ba, wanda da an taɓa ka ya ka alal misali kai ta kuwa, kai ta zagi, kai ta Allah ya isa, kai soko sakare ɗan imanin ka wanda kake cikin mataka, kai soko sakare ɗan imani wanda yake lalataccen imani wanda kake cikin maɗanka, wai wato ya kare misali. To kai yanzu ya ka cikin wannan da kake maɗanka da wato ya kama ta kai, in Allah ya aza duk gidanka yana bushewa gaba ɗaya, Allah na tada shi ga abin nan. Aka ga wannan sokanci ne, ka kasa ɗauka iyaka ta jallan Allah, ka ɗauka sa iyaka ka ce wai kuma ka yarda da Allah. To Allah ba shi ke ma duk abin da suke muka ba, ka kasa iyaka wato ɗauka mai. To masu imanin wanda yake duk abin da suke ganin tajalli wallahi ba su aza shi ga ko ina sai dai wato ga halar Allah. Kuma haka yake aqidatan gare su, ba wai sun riƙe abin labzan ba, ba irin ɗan imanin mutum ba wanda yake aka saman ruwa, wato wanda yake da an ɗan taɓa shi sai ka zo iyaka sai raki, sai ka ce iyaka ɗan ƙaramin yaro iyaka ce naka ya cije shi. Abin da ake so to haka kurum shi Allah yanzu iyaka da yake saukan ma da ludufin shi iyaka da misali ba ga shi ka shiru ba. To san ake iyaka ludufi, abin da ake ce ludufi, duk abin da Allah ya yarda da shi yake so shine ludufi, ka tabbatar da shi ga Allah. Ahariya, duk abin da Allah bai so, Allah bai yarda da shi ba, ka tabbatar da shi ga Allah. Jalala, duk abin da ɗan adam bai so, ka tabbatar da shi daga Allah ne. Jamala, duk irin nau'in abin da ɗan adam ke so, ka tabbatar da shi wato ya ka wato ya ka ga Allah yake. Falalu, duk abubuwan da wato ya ka Allah yake mana gaba ɗaya duk falalu ne wato ya ka dukkan musulmi, ka tabbatar da shi wato ya ka ga Allah. Adalu, duk abin da Allah yake gudanar da shi kafin adalu ne, ka tabbatar da shi ya ka ga Allah. In kai mai wani muhalli, to lalle baka tuba ba, ka dawo ka gyara, baka mutuwa da imani, duk sallaka ta banza ce. Da to shine waɗannan muminan waɗanda iyaka amin sa komi ba su taɓa jingina shi ba ta iyaka ba ce sai ga halara. Ala wajen al'arda, sai wannan iska duk ta ɗauke sauran waɗannan masu irin wannan imanin mai ƙarfi waɗanda iyaka Allah ya darshi. Daga nan arko fawa to kafirai fa yabqina wanzuwa mai ta sana shekara 100 ba a samun iyaka, dukkan su zandiƙai ne, ba wanda ya yarda wato iyaka akwai wanda ya ce ta abauta mai, ba wanda ya yarda akwai hisabi, ba wanda ya yarda akwai wato iyaka sake wato iyaka mai, haka kawai iyaka dis wato iyaka almusar o mai wato 20 sana ko su wanzu shekara 120. Laysa fihim man yu'min billahi, wannan da zai gaskanta to iyaka da Allah, wanda zai wahada shi wato iyaka al misali ya tauhidillah fi af'alihi wa fi sifatihi wa fi asma'ihi wa fi zatihi wa fi jami'i tajalliyati zatihi, duk kafin shi ya tauhidillah. Haka nan ya tauhidillah iyaka a cikin wato iyaka duk anwar qudusiyatihi wa zuriyati duk gaba ɗaya ba shi. To wala taqumu as-sa'a, tashin duniya ba ta tsayuwa ala wajhil ardi akan huskar ƙasa. Akwai mai yaqulu Allah Allah, wato ya ka ba za ta tashi ba in dai akwai mai wato ya kame. Wannan hadisi ne wanda wato ya kame La taqumu sa'atu wato fil hatta wato fi arli man yaqulu Allah Allah. Wanda ke cewa Allah Allah, ma'ana mai can mai imanin wanda yake ganin komai wato ya ka daga Allah yake. To wato ya ka lalle tashin duniya ba za ta auku ba akwai wannan. Bako a ce ya ka wanda ke cewa Allah Allah kuma da gaske haka ake samun shi wato ya ka a cikin wato baɗinin shi da zahirin shi, hissan wa ma'anan, qalban wa qalban, itiqadan. Haka wato ya kaga itiqadin shi ya ka ba ka samu. Ko ya haɗi a cikin harshe ne ba da gaske ke ba. Ba a samun su sun wanzu fi duniya a cikin duniya. Walaysa fihim man ya'lam, wannan da yake sanin anna Allah mawjudun, lalle Allah iyaka akwai shi yana nan. Babu. Domin duk akasari yanzu waɗansu suna ganin Allah ba shi, ko suna ganin sun ɗauki Allah dodo ne, ko sun ɗauki Allah gizo ne ƙoƙi. Wato ya kai misali wani abu ne dai ya kama ana cewa kashi, duk ba su ɗauki haka ba. Ba su san duk wannan tasarrufatun komai da ka sani ba Allah shi ke gudanar da abin. Kulluhum kufaru, dukkan su kafirai ne. In aka kai can, fa idza arada Allah in ila alam, idan Allah ya nihi ƙarar da to ya ka dukkan adam, amara Israfil, sai Allah ya hori Israfilu, fa yanfuku, sai ya bushe fi suri a cikin ƙaho, fa kullum ya mutu. Da Israfilu ya banka wato bushin nan na farko, daga nan ya ka ba a samun ɗai mai rayuwa, babu fi mahalli na inda yake nan zai mutu. Ahlu suqi ya mutu, duk mutanen kasuwa iyaka sai su mutu nan wurin. Fil aswaqi, a cikin kasuwai, duk irin nau'in wato iyaka anwa'ul aswaq duk gaba ɗaya wato iyaka duk sai su mutu. Wasu dabbobi ne kasuwancin su, wasu wato iyaka ga nan ne inda tijaratihim nan gun wajen fataucin su, wajen kasuwancin su nan za su durƙushe su mutu. Wahalar basatin, wato mazawa gonaki dukkan su, wato da masu noman rani da na damana da kowane irin nau'in abin da suke noma, ya mutu na fi basatinihim, nan a cikin gonakin su za su durƙushe su mutu. Ana cewa to ya kai misali ka dage iyaka cikin kowane tajalli kai tare da Allah. Allah nan shi ɗaya ne masoyinka ga biyi sakare, ko ubanka da uwarka ba masoyinka ba ne. Ga yadda Allah yake nihi, in ka saki Allah iyaka wallahi ka saki masoyi, ka tabbatar ka faɗa ramin da baka iya hitowa. To shi kaɗai za ka riƙa iyaka Allah misali ka zan kana da mahita nan ga duniya, kana da mahita mai kai ko ka saki Allah to bari za ka cin wato ya kwa goron ka gandi. Wa barum sashin su kanu mutakasibi da sun suna ta masu faɗa. Jakka zakka jakkuto kaza jakka sai kaza mutaqatili ne, wato suna ta wato kasheshe ne juna, suna ta yaƙeƙe ne juna. Daga na wato faiqa kullu ahadin, kowane ɗai wato sai ya zama wato ya hwaɗi fi muhallihi, a cikin muhalli ne, maitan mace kowai. Wani wato yana ofis wato shugaban ƙasa, wannan ce ya ka ai bari wato ya ka ƙasa kaza sai mun tada ita, wai kaza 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 sai kaza, kuma ka tashi ya ka ran lahira da haka zai tashi. Lihaza duk wannan ne qala Allah, Allah ya faɗa, tabaraka ya wato ya albarka wa ta'ala, shin lam yantazuru, su yanzu ashe wato ba su saurara ma kowa illa zalika sai tsawon ta katsam, sannan a rasa yadda za a yi. To wannan abu shi ke dunkule cikin ayat, shine shehu sai ya hito da duk abin da ke cikin dunkule cikin ayat, saboda shi bai kawo baɗi ne sai dai abin da ke cikin. To kamar an taɓa aka ce shin wai shi Allah kaifa wasfahum, ya ya siffanta su annahum yantazuruna zalika, su suna jiran wato iyaka tsawa nan, alhali wahum yukazzibuna hadha, su ko suna ƙaryata iyaka tsawa, suna cewa ba a tashin duna, ba a hisabi, ba a kaza, ba a kaza. Ya kuma Allah ya siffanta su haka? To fa idan yayin nan sai mu dibi wato ta huskar da Allah iyaka siffanta su wannan. Lam yantazuru wato aka lallai ba su jiran komi sai tsawon nan katsam in ta auku, daga nan kowane iyaka sai ya gishi lahira. Nan haka ne ya ƙuluna suna cewa mata hazal wa'd, ai suna cewa yaushe ne wannan wato aka wai alƙawlin allazi wa'adtumuna, wannan da kuka alƙawanta mana, kuna cewa wai wato aka akwai rana wanda za akwai yawmul ba'si, wai akwai yawmul jazai, wai akwai yawmul hisabi, duk abin da kai ɗai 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 sai an bincike ka yaushe ne iyaka, ai suna faɗa haka.
To lamma qalu mata hadhal wa'd, yayin da suka ce yaushe wannan alƙawarin yake, allazi wa'adtumuna. To dalla zalika, wannan sai ya shirya ta ala annahum yantazuruna hal hadha yakunu am la yakunu. Sai ya zama wato su suna jira ne, shin wai ko wannan abin zai zama ko ba zai zama? Ashe kamar duk gaba ɗaya wato ya ka zana za ta zindiƙai da dukkan su gaba ɗaya waɗanda ba su tabbatar da haka ba, wato suna kamar suna jira ne, shin wai wannan abin zai zo ko ba zai zama ba? Kamar suna jira, shin abin wai ko zai zo ko ba zai zama ba, ko faɗa shi faɗi faɗan su ne. To su ko masu wake faɗin wannan abu, wato durrusulu, wato ya ka alal misalin manzanni, wato ya ka na da'irar sifatu da asma'u suke faɗin haka zahira. Da duk wato rusul wato ya ka waɗanda suka hito ya ka cikin da'irar zati suna faɗin haka ma'ana. Duk mai lokaci yana faɗi iyaka za a yi tashin ƙiyoma, akwai ranar hisabi, akwai ranar kaza. Saboda haka ku yi imani da wannan, ku riƙi kaza, ku riƙi kaza, ku bi hanya kaza. Wancan lokacin in ya zo ku ɗaya ne mai hiso hita, duk wanda ya to bai bi wannan hanya ba bai hita. Kaga sun haɗu wannan abin suna faɗi ma'ana, su ma sun haɗi haka iyaka wato zahirin suna faɗa haka, tunda suna kiran mutane iyaka akan haka. To fa idza mata jami'ul khalaiq, idan taron duk halitta ya mutu, baqiyatal ardu, sai duniya ta wanzu 40 mustarihatan, tana mai hutawa. Sai duniya ta wanzu 40, shin shekara ko komi tana huta. Ba da ma kana alaiha min zalazilu, bayan abin da ya zama ga duniya ga yana wato a kashe wannan, a zagi wannan, a zagi Allah, a zagi annabi, a zagi mai lokaci. Zagin wannan iyaka alal misali, shi duk wanda ya zagi wato iyaka ahlullahi, kana zagin su tun nan wurin ka mutu, mutuwa ma'anawiyya hisiya, domin naman waliyi iyaka sun ma guba ce mai kashe mutum sa'atan. To zagin nan ya isa a ga wato ya bayyana duk ya halakar da mutanen duniya, amma sai dai ya tsaya gare shi, amma kuma wato ma'anan sai zai mutu iyaka zai gabi tare da Allah. Duk wanda ya zagi wali ko waye, haka duk wanda ya zagi na Allah, haka ne aka misali, haka da annaba. To irin wannan in aka zo aka buga kwaba, sai duniya ta so ta kihe, sai wato iyaka kudurar Allah ta hana ta iyaka da irada Allah, iyaka Allah bai nufi ba. To daga nan wato iyaka ba irin wannan iyaka kwabar da ake a kashe wannan, a saba ma Allah wannan, a zagi na Allah na ba ta, sai ta yi 40 tana huta. Wal harakatu babu wato iyaka harakatu ce, wal fitanu ba fitinoni duk gaba ɗaya. Baqiyatal ardu, duniya ta wanzu wato mustarihatun 40, tana wato mai hutawa wato 40. Daga nan almadar ruwa yanzu yana saukowa ala ahsani halin, akan mai kyawun hali. Ruwa irin wannan ga sanyi ga kyawu ga komi irin wanda zaka wato ya ka sha ka samu wato ya ka nutsuwa ka samu lafiyar jiki, wato za su sauka. Asmaru duk ɗaya itatuwa da alkama da gero da dukkan wani irin nau'i, fatakhruju tana hitowa ala ahsani halin, akan mahi kyawun hali. Abin da yasa kake ganin suna kawo da dibinai da inabai da iyaka itatuwa, saboda can ƙasar su ne suka hi noma. Mu nan da mu ne za mu iyaka wato iyaka tafsiri sai mu kawo wato iyaka su gero da dawa. Walaysa hunalika man yatanawalu shay'an. Ga to iyaka kowane irin ɗan icce in ka gani ayaba wato iyaka zungureriya ta kai tsawon ɗan adam. Gero sakwa sakwa, kowane irin nau'in icce iyaka misali don ɗin noma sun hito wato akan ahsanu halin. Amma wanda zai ɗebo shay'an wato iyaka guda, wani abu guda daga cikin abubuwa babu shi. Aw yakuluhu, ko ci shi. Domin duk faɗin duniya ba mai rai. To shi ne ka ji wato iyaka Allah ce daga nan wa nufikha, an yi bushi fi suri a cikin ƙaho ba'da 40 marra. Marratan ukhra. Bayan wannan wato 40 ɗin da aka faɗi, an ƙara bushi a cikin ƙaho wato ya kawo wata marra ta daban. Fa idza hum, yayin nan su duk ƴan adam yansuluna, sai ka gane su wato suna ta gudu. Ila rabbihim, wato zuwa ga ubangijinsu, minal ajdasi, daga kaburkansu. Ko ko daga abubuwansu, yansuluna suna ta gudu ila rabbihim. To idza arada Allah, to yanzu zaka ji shi ya hitar da abin da Allah ya faɗi cikin ayat.
Idan Allah ya nuhi ba'asal, wato ba'asal khalaiq, idan Allah ya nuhi wato ta da halitta duk gaba ɗaya, to daga nan shi Allah amara Jibrila, sai ya hori Jibrila, wato Mika'il wa Israfila, an yazhabu ila janna, sai Allah ya ce ku tafi cikin aljanna. Wa yakuzu libasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ce ku je ku ɗauko sutura iyaka manzo Allah ce cikin aljanna. Wadabatihi, wato da dabba ta, domin duk abin da aka rufe ɗan adam kaf ɗin shi, ɗan adam har shi kan shi ya zama ƙasa, har ƙashi shi ya zama ƙasa, kowa ya zama ƙasa. Akwai wani abin da ake ce ma ajabu, idan mutum ya tona tsakanin ɗoyewan shi aka haka, can zai samu wani ƙashi ya wuce ni haka, to shi ɗaya ne wato iyaka zai saura iyaka na kowa. To ta nan ne wato iyaka al misali ɗan adam zai kama tuhu ko jikin shi dawo daidai. Wadabatihi, sai Allah ce ku je ku zo mai iyaka da dabba ta cikin aljanna, a zo mai da wato dan ƙararriyar mota ko jirgin sama. Wa ya tuhu, sai su zo mu manzon Allah. La ya'ti ila liqa'i rabbih, shi annabi sai ya zo zuwa ga gamuwa ga Ubangiji shi. Wa quluna, to su daga nan mala'iku suna cewa to Allah ya ce mu zo. Ƙasa wato duniya ta haɗe da itatuwa ta sarƙe ta haki ya tashi ya hito ya ka ici ya dubu dubu ya sarƙe duniya, sannan kuma haki ya abin nan. Wai ƙurura sai al'ardu duniya kullum dukkan ta mustabakatun, wato mai sarƙewa ce bil ashjari, wannan ba ta da dukkan tsiro iyaka irin na duniya ta sarƙe. To ina ma za mu ga kabarin ar-rasulu? Haka ba ku za ce walaysa ala wajhil ardi ahadu ya taharraku, dai wanda zai motsi ba shi wato ga huskar duniya. Wala najidu qaryatan, suka ce ba mu samun binnin alƙarya guda, alƙarya guda daga cikin wato duniya babu, wala sha ba komai cikin duniya. Falallu, sai suka ɓace gaba ɗaya, wato aka duniya ta sarƙe, sai suka ɓace, suka ce to ina za mu, ina ma muka san za mu je wajen annabi. La ya'rifuna mahallal Madina, ba su sani inda Madina take, ya kawo to Madinar Rasul waccan wanda ake zuwa. Ya ƙuru da suna faɗa li Jibrilu, su mai su to kai Jibrilu, anta allazi alifta dariq, wato ya ka dariqal Madina, kai ne wannan da ka saba da hanyar Madina, to yanzu ba mu san ma inda Madina take ba, abu komai ya sarke. Ya sai ka zo ya ka dulluna alaiha, shetar da mu akan Madina, mu je wato ya ka kabar manzo Allah. Jibrilu fa yati, sai zo fa dulluhum, sai shitar da su ala mahallin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce nan ne kabarin manzo Allah yake. Fa yuqal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai su tada manzo Allah su tashi tashi. Sai jilisu, sai manzo Allah ya zauna. Wai kulu da yana tashi sai ce ummati ummati ummati. Wato ya kalo sani an samu barka. Duk wanda iyaka al misali tajallin zarra guda wallahi ya bautar da shi ka gaba Allah ba ne, ranar lahira ka ba tsira, cikin tsoro kake, zaka dai tsira, amma wallahi sai idan ka sun ja. Sai wanda ya zan iyaka al misali kawai ya tsaya cikin fana'i, shi ɗaya wallahi iyaka zai ta cikin amnu. Dalilin wato aka al misali kowane iyaka ran nan ba annabin duk da aka tada zai kama cewa nafsi nafsi, amma wallahi iyaka shi zai kama cewa ummati ummati, saboda shi ko ba a samu zarra guda ba wanda iyaka al misali ba abin nan. Shehu Ibrahim ya ce iyaka annabi bai taɓa ganin wani Allah ba sakan guda cikin zarra guda. To dalilin wannan martaba ko da ya tashi ta al'umma ta yake. Aina ummati, ina al'umma ta yake? Sai su ce kai ya ƙulun su ce tsaya, inna Allah Allah ma ba asa ahada, Allah bai tada guda ba kabla ka kafin ka. Kowa Allah bai tada ba, kai aka fara tada. Daga nan kai ka sunahu, sai wato ya kada ba su, sai tu tufa da shi wato ya kasu turu ne a same asin da asin. Ala ce annabi da ganin ya ce ni kau sai in tashi fa'ati Ababakar, sai in zo mu Abubakar fa auqilhu, sai in tashi in ce Abubakar tashi, duniya ta tashi. Wa ati Umar, in zo mu Umar ce Umar tashi, fa auqilhu, sai in tashi. Ar-rasul sallallahu alaihi wasallam ya kulu. Daga nan kuma sai Shehu sai ya yanke magana iyaka annabin abin annabi zai. Ana awwalu man tanshuqu anhu al-ardu, annabi ya ce ni a farkon wanda ƙasa za ta fara cagawa ta hitar da shi na tashin duniya. Illa anni, sai dai ni annabi ajiru Musa, ina samun Musa qa'iman hal kaunihi na tsaye.
Mutamassikan bi qa'imatin min qawa'imil arshi, yana mai riƙe da ginshiki guda daga cikin ginshikan al'arshi, ya riƙe kafa al'arshi iyaka guda. Falam adari, annabi ya ce ban sani ba, shin wai hal nufika fihi ruh, an busa ma Musa ruhi qabli kafin a busa man, am juziya, ko an saka ma Musa bisa aqat duri, wato aka da so mai, wato aka du ka san shi ya ce aka Allah son nake in gani ka, bai kai ga ganin Allah ba, iyaka da shi da dutse duk gaba ɗaya iyaka suka tarwace, aka su haske kawai, bai ga Allah ba. To wato ya ka mutum ya ga Allah kuma ya ga rayuwar shi, ina ba Allah ya gani ba. To ko wancan somewar da yayi gashi ko ba Allah ya gani ba. Annabi ya ce to kila somewar da ya kaga duki ita ce aka saka mai, daga nan da aka saka mai falam yakun mimman su ika, ba shi daga cikin wanda aka somar da shi sadda Israfil ya banka bushi, wato ya ka kowa ya mutu, ya ka shi ba shi daga cikin wanda aka mata, saboda an saka mai daga wancan sai ban sani ba. To lamma nufika, sadda kai bushi da fakatul ula, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fayati, sai ya zo ba da zalika bayan wannan. Daga nan yi Umaru Israfilu bin nafki fi suri, sai ai horon Israfilu ya bushi a cikin ƙaho, fa ya fuku sai ya bushi. Wannan fa kaga abin da ne wannan bushin tukun da za a yi wanda za mu tashi ne. Idan yayi ma Israfilu ya tashi ya banka wato ya ka bushi ya ka misali, sai ƙasa duk kaji tana ruri tana baɓako. Fa idahum, wato aka yayin nan yansuluna suna ta gudu ila rabbihim, za ga ubangijin su, min al-ajdasi, ba wanda zai kauce daga kaburuka, shine shi alqubur. Kullu qabrin, kowane kabari guda, ya kharuju minhu alfun, mutum 1000 wato zai hito gare duk kabari guda. Kuma duk duniyar nan da ka sani har sai ka kewaye ta ya ka har ko ina har ƙarshen duniya duk kabari ne, duk nan cikin kabari muke. To duk kabari guda sai mutum 1000 ya hito. Aw mi'atun, koko ɗaruruwa za su hito. Aw asharatun, ko gwammai za su hito duk kabari guda. Yan dafi una ila mahshar, suna tahiya zuwa wurin da za a tara su duk gaba ɗaya.
قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون.
Qalu arko faru kafirai wato ya ce lokacin nan wato ya da aka yi wannan banka bushi. To da ka tashi wannan lokacin kowa da martaba shi zai tashi. Aikin duk da kake yi an samu yau mutubul sara'iru. Rannan duk munafucin da kake da komai da komai nan iyaka duk abin da kake aikata zuciyarka kwamfuta ce. Duk abin da ka aikata na alheri yana nan cikin zuciyarka. Duk abin da ka aikata na sheri yana nan cikin zuciyarka. Shi ne sa ake musulmi ake ta gudun gasheri ne rija alheri. To duk abin ya tuncayewa baya. To da ya tuncayewa yawo baya, to wannan lokaci ya kasu duk musulman da suka bi annabi da gaskiya, waɗanda suka bi Hamilu sun iyaka da gaskiya iyaka sun tashi cikin makamansu iyaka martaba su a cikin tsoro. Su ko kufaru sun tashi baki kirin sun yi tukunya baki. Sai su ce ya halaka mu. Man ba sana waye ya tada mu min markadina kuma daga inda muke kwana rana muna kwana mai daɗi muna ciki aka ko haka kuma sai zo ya tada waye. To kanu baina nafakataini sun zan tsakanin bushi guda biyu na imina suna masu kwana lam yu'azzabu. Tsakanin waccan bushin da suka mutu sai Allah ya daga mu kafurai ya ka sai kowa ya kama kwana da musulman da kafirai kwana ake ta yi. Hatta ahlu na da hammu wato mazawa wato wuta baƙu hukudan sun wanzu ya ka duk kwana suke dai. Fitilkar mudda a cikin wannan tsakanin wannan bushi da wannan bushi. Kulluhum fi rahatin dukkan su suna cikin huta. Falamma arada Allah ba su sadda Allah ya nuhinta da su amarar arshi sai horo al'arshi fam dara alaihim. To wai kaga yana bayyana abin da ke cikin ayar. Al'arshi sai daga ne sai ruwa a kansu. Ma'un galizun ruwa mai kauri kai atul mani kamar yadda kaga siffan mani haka ruwan suke dallallalala iyaka mai kauri. Al'ajasamu jikunkuna fa na batas sai ta ciro hatta raja'at ka haliha har jikunkuna sai ta koma kamar yadda take, yadda jikinka yake haka iyaka zaka tashi. Duk Allah iyaka wato iyaka sai ta da mu iyaka gaba ɗaya kaf.
Ba da zalika, to ya ka ba da zalika nafki fi suri, bayan wannan bushi a cikin ƙawa, to haka ya ka to Allah zai. Fa yaqumuna, sai suna miƙewa, min al ajdas, daga kuburuka, yansuluna, sai kaga suna ta gudu, ila rabbihim, zuwa ga Ubangiji, sun je wurin guda inda za a mai tara su. Daga suka ce haza, suka ce kai, wannan fa ma abin nan ne da arrahmanu mai rahama wa'ada ya alkawanta, almursaluna abin aikowa, wa sadaqa yayi gaskiya. Yau wato ya ka duk gaba ɗai da fusaqul muslimina da kufaru da mushrikun aqarru, sun yi iqrari, hina la yarfa'uhum iqraru, wakacin da iqrari wato ya ka bai amfanin su. Shi da sa wato ya ka annabi ya ce kowa wanda zai tuba ya tuba, amma da sharadi kafin ya fara gargara. Tun kana cikin lahiya lau ɗinka, wato ya ka tuba ga Allah ga dukkan tabka ɓannar da kake yi. Shi ne sa kake ganin fa'ida wato ya ka auradan waliyai. Waliyai ko da lokaci ya ka akwai sa'o'i, kullum akwai abin da za ka luzumta. Ni wato ya ka misali babu wani abu daga istighfari sai salati ya ka sai halala. Duk wuridin waliyai kaf ɗin shi ya ka shi kenan. Sai dai salatin ne wato ya kame, kaga tuba kake ta yi, tuba kake ta yi. To sai mutuwa ta zo, ko da kaga mutuwa sai ka ce yanzu duk gaba ɗaya na saranda Allah, na tuba gare ka, aiki banza dohi. Wato ya ka Allah bai karɓo wannan tubar. Haka annabi ce.
صدق الله العظيم.